Gwamnatin ƙasar Nijar ta mayarwa da shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya addabi ƙasar Nijar ɗin, wanda ya kashe sojojin ƙasar Nijar ɗin kimanin mutum bakwai, a martani. To kafin dai mu ji cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Gwamnatin ƙasar Nijar ta mayarwa da wannan shahararren ɗan ta'addan martani Idris Madaki, duba da yanayin yanda ya kashe mutane kimanin mutum bakwai waɗanda suke suna sanye da kaki na sojoji, waɗanda suke jami'ai ne a ƙasar Nijar ɗin na soji. Wanda wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga hankalin ƙasar Nijar ɗin ƙwarai da gaske, wanda ya kai masu farmakin a wajen wannan ɗanyen baƙin man da ake haƙa, wanda har ya samu nasarar fasa bututun baƙin man, ma'ana dai ya samu nasarar fasa bututun ɗanyen man da yake a ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ya kashe kimanin mutum a bakwai da ƙungiyar tasa mai kirarin cewa tana yin jihadi ne domin ƙwatar ƙasar Nijar daga hannun a shi kansa Abdulrahman Tchiani, ma'ana dai ba sa ƙaunar mulkin soji kwata-kwata a ƙasar Nijar, wanda ya bayyana cewa shi cikakken ɗan asalin haifaffen ƙasar Nijar ne, sai dai kuma a yanzu haka inda yake aiwatar da ta'addancin ƙasar Nijar fa zama ya yi mai wuya, duba da babu wanda yanzu bai san fuskarsa ba a ƙasar ta Nijar, har ma kuwa makwabtan ƙasashen na Nijar sun san fuskokin shi kansa a ɗan ta'addan Idris Madaki, wanda ya kai ya kawo ga cewar duk inda aka gan shi za a iya bayyana shi. Mabiya dai waɗanda suke bibiyar al'amuran Idris Madaki sun tabbatar da cewa Idris Madaki yana wani tsibiri wanda yake a can ƙasar ta a ita kanta Libya, wanda ya bai aka bayyana hakan, wanda kuma bayan da aka bayyana hakan aka fara zargi da tuhume-tuhume akan cewa babu ta yadda za a Idris Madaki ya rayu shi kaɗai a wannan tsibiri ba tare da abinci ko kuma abin sha ba kuma da makaman abin da yake buƙata wajen zuwa ya aiwatar da hari. Wannan ne yasa aka fara zargin waɗansu ƙasashen da cewa suna taimaka masa akan irin ta'addancin da yake na yau da kullum. Hakika wannan al'amari gaskiya ne, duba da cewa ba shi kaɗai ba ne wanda ya bayyana wani kwamanda wanda yake tare da shi ma ɗan haifaffen ƙasar Libya ne, wanda kuma yake taimaka masa akan wannan abu. To za mu iya cewa waɗansu gwamnatocin ne suka haɗa kai suka haɗa wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda wacce za ta hana Nijar kwanciyar hankali da farin ciki tun bayar kifar da mulkin sojan, da kuma ake zargin ƙasar ta Faransa da sa hannu akan wannan lamari, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa ƙasar Faransa ta yi baris da yaƙar ƙasar Nijar ɗin da ta ce za ta yi akan juyin mulkin da ta yi, wanda hakan ake ganin cewa yaƙin sun'uru take mata, ma'ana dai yaƙin ƙarƙashin ƙasa, shi yasa take turo mata 'yan ta'adda. To wannan kenan dai masu sauraron mu na yau da kullum da irin martanin da ƙasar Nijar ɗin ta mayar wa su kansu su Idris Madakin, wanda ta tabbatar da cewa lallai babu shakka a daidai take a kuma shirye take da ta ɗau duk wani mataki da ya dace don wajen ganin cewa ta kama Idris Madaki ko a mace ko a raye, kuma tana shirye da ɗaukar duk wani mataki wanda ya dace ta kama waɗansu ma waɗanda suke tare da shi. Wannan gargaɗi ne da jan kunne kyauta gare shi, idan ya ji ya tsira, idan kuma bai ji ba shi kenan a zuba a gani. Wai aka ce idan tusa za ta hura wuta, hakika tusan Madaki ba lallai ta hura wuta ba a daidai wannan lokaci. To masu mu ne da kullum, martanin ƙasar Nijar ɗin kenan akan ɗan ta'addan Idris Madaki. Ku ci gaba da biyo mu da subscribe zaɗi da danna mana liking da comment, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. AMD TV Hausa, AMD TV Hausa ta mu ci ta ku ci masu mu ne da kullum.